Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Zayyana na marubuci Nazir Adam Salihi, wanda muke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa don a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Na shiga uku, Fadila ta ce a firgice gami da dafe ƙirji, lokaci guda kuma ta ɗauke fuskarta daga kan madubin a tsorace. Ta dubi sassan jikinta, a zahiri har yanzu zanen ƙunshin na nan rangadadau a jikinta, ba wai madubin ne ke faɗa mata ƙarya ba. Na shiga uku, wayyo Allah! Fadila ta ce cikin ƙaraji sa'ad da ta fara ja da baya da baya a tsorace tana barin jikin madubin. Baki shiga uku ba matata, ki kuma bi a hankali kada ki taka ni, don gani nan tsaye a bayanki ina yabawa da abin da na aura. Wata busasshiyar murya ce ke faɗa daga bayanta. Fadila ta rufe baki domin ihun ma ya kasa fita daga maƙogwaronta. Ta juya ta dubi bayanta cikin tsananin firgici, wayan ba ta ga kowa ba. Wane ne? Fadila ta tambaya cikin wata murya da ta kasa ganewa a matsayin tata. Wani mai sha'awar surar jikinki ne, zanen ƙunshin nan ya karɓe ki, ba zan taɓa daina ƙaunarki ba muddin ina kallonsa. Aka sake kecewa da kakkausar dariya, sannan sai farin hayaƙi ya turnuƙe ɗakin. A can wani ɓangare na sararin samaniyar birnin Kano, aka saki rugugin aradu mai ƙarar gaske. Fadila ta toshe kunnuwanta sannan ta faɗi rubda ciki a kan tattausan kilishin da ke ɗaban ɗakin. Fadila ta farka a gigice daga nannauyan baccin ruɗanin da ya ɗauke ta sannu a hankali, ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta da ke ajiye a kan gadon kusa da ita ta duba lokaci. Ƙarfe 8:40. Nan da nan sai Fadila ta miƙe zaune zumbur a tsorace tana waige-waige a kan faffaɗan gadon. Ina Faisal? Me ya hana shi dawowa har yanzu, shi da ya ce ƙarfe 8 zai dawo? Tambayar kenan da ta fara yi wa kanta, sannan ne to abubuwan da suka faru a yammacin suka fara dawowa ƙwaƙwalwarta. Ita kanta Fadila ba ta san sa'ad da ko kuma yadda aka yi ta kawo kanta cikin ɗakin kwanansu daga falon gidan ba. Abin da kawai da za ta iya tunawa shine bayan farin hayaƙin ya washe, ta tallaɓa a tsorace ta faɗa kan gado ta fashe da kuka, ba ta san sa'ad da bacci ya ɗauke ta ba. Fadila ta muskuta kan gadon a tsorace. A daidai lokacin ne to ta ji an sake sakin wata ƙatuwar tsawa, sannan sai ta ji saurin ruwan sama ya fara sauka a jikin tagogin ɗakin. Fadila ta sake kallon lokaci a jikin wayarta, 9 saura minti 5, sannan ne to Fadila ta yanke shawarar ƙarshe a ranta. Tabbas in har taran dare ta yi Faisal bai dawo ba, to ko me zai faru, ko me aljanin nan zai yi mata sai dai ya yi, amma ficewa za ta yi daga gidan, gara ta koma gidansu. Wani zazzafan hawayen takaici ya fara tsartuwa a kan kumatun Fadila. Yaya kwana ɗaya kawai a gidan masoyinta duk wannan bala'i zai yi ta faruwa a kanta? Ta tambayi kanta, sannan ta ɗauki wayarta ta fara buga lambar Faisal. Kwata-kwata tsoro da fargaba sun raunana tunaninta. Abin da ya kamata fa a ce ta yi kenan tun ɗazu, ta neme shi a waya domin ta san inda yake. Ta fara danna lambar kenan sai ta ji an ƙwanƙwasa ɗakin, sannan aka fara turowa. Zuciyar Fadila ta harba tsakankanin haƙarƙarinta, nan da nan ta jefar da wayar ta nufi ƙofar ɗakin a guje. Gani nan darling, bari na buɗe maka. Fadila ta ce muryarta na rawa kamar za ta fashe da kuka. Fadila ta yi tsalle ta rungume Faisal sa'ad da ta buɗe ƙofar. Cikin kuka Faisal ya ɗauke ta kamar 'yar tsana ya ajiye ta a kan gado, sannan ya dubi fuskarta a tausashe ya ce, "Kukan me kike yi?" Kaɗan ya rage Fadila ta faɗa masa abin da ke faruwa, to sai dai kuma ta yi tunanin mai yiwuwa ma in ta faɗa masa ya ce ko zautuwa ta yi. A daidai wannan lokaci kuma sai Fadila ta tuna da zanen ƙunshin da ya dawo jikinta, gabanta ya kuma faɗuwa. Shin yanzu idan Faisal ya tambaye ta inda aka yi mata ƙunshin, ta ce da shi me? Ita dai ta san ba zai yiwu ta ce da shi bayan ya fita ita ma ta fice domin a yi mata zanen ƙunshi ba, wannan na iya harzuƙa shi domin ta san zuciyar Faisal. Kin yi shiru kina kallo na, kukan me kike yi? Faisal ya ce da tattausan murmushi, lokaci guda kuma ya dubi hannunta kamar zai kama. Ko da Fadila ta dubi hannayenta sai ta ga zanen ƙunshin ya ɓace, babu shi babu alamarsa.
Jikinta ya ɗauki rawa, sannan sai ta yi ajiyar zuciya ta kalli Faisal ta ce a tausashe, "Rashinka ne ya sa ni kuka, don me za ka tafi ka bar ni, kai da ka ce da ka yi wa abokanka ban gajiya kawai za ka dawo ƙarfe 8, dubi agogo yanzu ƙarfe nawa?" "I'm sorry," Faisal ya ba ta haƙuri cikin harshen Turanci, sannan sai ya janyo amaryarsa ta kwanta a ƙirjinsa. Ango da amarya na kwance abinsu cikin kwanciyar hankali, bugun zuciyoyinsu na bugawa lokaci guda da daƙiƙar ƙaton agogon da ke maƙale a bangon ɗakin. A daidai lokacin da agogon ya buga ƙarfe 12n dare, wayar Fadila da ke gefen gadonta ya ɗauki ruri. Fadila ta farka a firgice, ƙirjinta na harbawa gami da tsaki da kuma nadamar ma me yasa tun farko bata kashe wayar ba. Fadila ta ɗauki wayarta ta kara a kunne. "Hello, wane ne?" Fadila ta tambaya. "Hello my darling, mijinki ne Faisal, don Allah ki yi haƙuri, yanzu zan dawo, wallahi gida na je na tarar mama ba ta da lafiya, shine muka kai ta asibiti, amma ga ni nan yanzu zan zo." Fadila ta ji kamar wata ƙatuwar katanga ta faɗo mata a tsakiyar baya. Fadila ta dubi mijinta da ke kwance a kusa da ita, sannan ta dubi kan wayar a tsorace. "Ka ga malam, ni fa matar aure ce, ga kuma Faisal ɗina kwance kusa da ni." Aka ƙyalƙyale da wata tattausar dariya a can ɗaya ɓangaren. "Haba my darling, na dai fahimci har yanzu fushi kike yi da ni, ki yi haƙuri, ga ni nan zuwa." Fadila ta ji kamar ta sa ihu, tabbas muryar Faisal ɗinta take ji a can ɗaya ɓangaren. Yawun bakinta ya ƙafe sa'ad da ta ga sunan Faisal ɗin ne a saman wayar. "Faisal, don Allah da gaske kai ne?" Fadila ta ce a tsorace tana kallon ɗaya Faisal ɗin da ke kwance a kusa da ita. "Kun hana ni bacci da shegen surutu wai ku masoya. An faɗa miki shi kaɗai yake son ki, idan ba barin ɗakin nan na yi ba ba za ku bar ni na yi bacci fa." Faisal ɗin da ke kwance a kusa da ita ne ke wannan bayani cikin kakkausan murya. Yana gama faɗin haka sai farin hayaƙi ya turnuƙe ɗakin, wayar da ke hannun Fadila ta suɓuce. Babi na biyu. A dab da babban ɗakin karatu na sabuwar jami'ar Bayero, a gindin wata 'yar duƙurƙusar bishiya da ke fuskantar tagwayen ɗakunan darasi daga gabas, Farida ce zaune tana kallon ikon Allah, zuciyarta kamar za ta fashe ta fito tsakankanin haƙarƙarinta. Daga inda take zaune tana iya hangen Kabir ɗinta zaune a kan wani benci na farin dutse. Safiya zaune a kusa da shi suna hira abinsu, jifa-jifa kuma sai ta buɗe baki Kabir ya jefa mata alawa a ciki. Duk sa'ad da hakan ta faru sai Farida ta ji kamar sun watsa mata wuta a fuska. Tun ƙarfe 4 na yamma direbanta Baba Ali ke zaune a filin fakin yana jiranta. Amma har zuwa ƙarfe 6 na yamma Farida na nan zaune domin ta gama rantsewa yau ko me za a yi sai ta yi wa Kabir magana. Farida na nan zaune kusan daƙiƙa 20 sai ta dubi agogo, sannan sai ta ɗago kai ta dubi Kabir. Tabbas maganar Asma'u gaskiya ce. Da dai ba ta yadda ba, amma a yau ta yadda. Domin duk da yake abin da Asma'u ke ba ta shawara ta yi wa Kabir nau'i ne na shaiɗanci, to amma shi ne kawai mafita in har tana so ta ƙwato Kabirinta. Farida ta faɗa wa kanta, sannan sai ta daɗa da cewa cikin zuciyarta, ai shi ma Kabir ɗin shaiɗani ne, domin idan ba haka ba yaushe ne za a ce wai sai na yi shaiɗanci zai damu da ni? Farida na nan zaune tana kallon ikon Allah, duk kusan ɗaliban da ke gurin sun tafi gida sai jifa-jifan waɗanda ke kwana a makaranta da ke 'yar zirga-zirga nan da can. Ƙarfe 6:30 daidai, lokacin da Farida ta fara tunanin ko a nan za su kwana, sai ta ga su Kabir sun miƙe tsaye. Safiya na ƙoƙarin kama hannayensa biyu, duk da yake Farida ba ta iya jin abin da Safiya ke faɗa wa Kabir, amma ga yadda motsin bakin da yanayin fuskar ta ya nuna, tabbas kalamai ne masu daɗi take faɗa wa Kabir. Farida ta ji zuciyar ta yi ƙuna, ana cikin haka ne sai ta ga Kabir ya tashi ya nufi hanyar da za ta kai shi zuwa ɗakin kwanan ɗalibai, yayin da ita kuma Safiya ta nufi hanyar da za ta kai ta filin da aka tanada don ajiye motocin ɗalibai. Suna tafiya suna waige-waige suna ɗaga wa juna hannu. Cikin sauri tana tafiya gabanta na faɗuwa, ƙafafunta na harɗewa. Farida ta bi Kabir a baya. "Kabir!" Farida ta kira sunansa cikin wata rarraunar murya a daidai lokacin da suka kawo kusa da wata 'yar rumfa ta ɗalibai wanda suke hutawa. Kabir ya juyo cikin mamakin jin muryar mace ta yi kiransa. "Oh, Farida ke ce har yanzu baki tafi gida ba?" Kabir ya ce sa'ad da ya juyo. "Ina nan ban tafi ba.
Farida ta ce game da ɗan yin shiru domin ta lura kallonsa ya tafi zuwa ga hannayenta. Kai nake jira tun ɗazu ina can a zaune, Farida ta ce lokaci guda ta nuna ƙarƙashin bishiyar da ta baro. Haba Farida, amma kuma kika ƙi yi min magana, wallahi ban ganki ba. Farida ta sunkuyar da kai, na ga kuna hira mai daɗi ne, shi na ce bari na jira don kada na ɓata muku hirarku. Haba dai, ai da ma kin zo ba wata hirar kirki muke yi ba, maganar jarabawa muke yi. Farida ta ɗago kai a yatsune ta dube shi ta ce, au, jarabawar bana haddasu sa alewa a bakin budurwa, lallai bana makin ɗin jarabawa sai a bar wa su Shazimamu. Kabir ya fashe da dariya, kai lallai Farida yau kin samun idanu. Farida ta waiga hagu da dama bata hangi kowa a kusa da su ba, sai daga can ɓangaren shiga ɗakin kwanan ɗalibai take iya hango kawunan jama'a jifa-jifa. Hakan ita ta ƙara mata ƙarfin gwiwar matsowa kusa da Kabir ta yadda har yana iya jin numfashinta. Fuskarta dab da tasa, ta dube shi ido cikin ido ta ce, Kabir, me yasa kake guduna? Ko don ka ga na mutu a kanka? Kabir ya ɗago kai ya dubi Farida cikin mamaki da kaɗuwa, amma da yake ƙwararren mayaudari ne, bai bari kaɗuwa ta nuna a fuskarsa ba. Abin da ya ba shi mamaki shine kama hannunsa da ya ga Farida ta yi, ya san cewa wannan ba al'adar Farida ba ce. Ita dai ka barta da sauya samari kamar riga, amma shashanci ba aikinta ba ne. Tsawon lokaci suna tsaye a haka, Kabir ya yi ajiyar zuciya kana idanunsa suka yi duba zuwa hannayenta a karo na biyu. Ba gudunki nake yi ba Farida. In ba guduna kake yi ba, me yasa ka daina kirana a waya? Kuma sai in neme ka in rasa, amma da na ganka sai in ganka tare da Safiya. Farida ta ce, sannan sai ta dafa hannunsa. Kabir ya ji wani irin sanyi ya ratso daga hannun Farida ya soki hannunsa kamar an riƙe shi da hannun ƙanƙara. Ke yaya na ji hannunki sanyi ƙalau haka? Sanyi fa ka ce? Farida ta dube cikin mamaki, ka gani hannuna ɗumi ne da shi, sai dai ko in hannun Safiyarka ne ke da sanyi. Kabir ya yi murmushi ya ce, kin ga dan Allah mu bar wannan zancen ya wuce, daga yau in Allah ya so kin zama tawa, my only one. Kai dai faɗi gaskiya, Safiya fa? Kada ki damu da wannan, shirmenta kawai take. Kabir ya ce a zuciyarsa kuma yana cewa wannan ma rabona minallahi ce, wai tsuntsu daga sama gasasshe. Kai amma fa zanen ƙunshin nan naki ya yi bala'in kyau, a ina aka yi miki? Kabir ya faɗa a fili. Gaban Farida ya faɗi cikin sauri ta dubi hannayenta, a iya saninta zanen da ke hannunta ko baƙi bai yi ba, amma sai ga shi yanzu rangadadau ya yi baƙi kamar yanzu aka zana shi. Wata ƙawata ce ta yi min. Farida ta yi masa ƙarya. A tsorace Kabir ya lura da sauyin yanayi na lokaci guda a kan fuskarta, don haka cikin sauri sai ya saki hannunta a zuciyarsa yana cewa bi a hankali ɗan samari, wannan farin shiga ce ba irin ta Safiya ba ce. Yanzu yaushe za mu sake haɗuwa mu tattauna sosai? Farida ta dubi zaren da ke hannunta a tsorace ta ce, duk lokacin da kake so, mu haɗu gobe a filin parking idan mun tashi daga karatu sai na kai ki gida. Tun da Farida zo jami'ar Bayero ba ta taɓa bari wani saurayi ya kai ta gida ba, domin kullum direban gidansu na nan shi yake jira, amma gudun kada ta ɓata wa Kabir rai sai ta ce ba komai mu haɗu goben. Shikenan sai mun yi waya, Kabir ya ce yana kallon ta da murmushin yaudara. Za ka kira ni a waya idan na je gida? Me zai hana Farida ta? Cikin farin ciki Farida ta nufi inda direban ta Baba Ali yake jira, sai dai kuma duk wannan farin kafin ta zauna a bayan motar. Duk wannan kafin Farida ta zauna a bayan motar ne, domin tana zama da ta kalli hannayenta sai ta nemi baƙin zanen ƙunshin sama da ƙasa ta rasa. Na shiga uku na lalace. Farida ta fashe da kuka a tsorace. Baki shiga uku ba matata, ke da ma na miki gata na fito miki da adonki a gaban wanda kike so. Wata kakkausan murya ce ta ce da ita daga sama. Wayyo Allah, wane ne ke magana? Farida tambaya tana waige-waige a bayan motan. Wa kika je ya magana? Direban ta ne Baba Ali ya tambaya yana kallon ta a cikin tsananin mamaki. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Zayyana na marubuci Nazir Adamu Salihi, wadda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗauka sabon littafi.